Duk wanda zai zo ya ce wai daga yau zai taɓa Adamu, to mu mun fito mun gaya ma ƙarya yake, kuma mu da gaske za mu fito mu kare Adamu. Mu kun san mu, mun san ku, kuma kun san inda nake. Don haka za mu duk inda za mu ba Adamu kariya da gudunmawa a shirye muke. Ai abin ya zama hauka, ya zama takwalanci. Kullum ba ku da shara bola har mai tallan maganin gargajiya, kai kana da abin cewa kwanan ka nawa da zuwa su Adamun ka zo fa kana bi su taimake ka su yi ma aiki, baka da abin da zaka iya biyan su. Amma yau dan ka rabu da wani mawaki kana so ka wanke shi, shine wai ka samu ƙofa ka zagi Adamu. Haka ina gaya ma Sharfaɗi, duk ka manta da waɗannan batutuwa da suke yi, ka gane? Allah ne ya ara wa Adamu lokaci, shi ya bashi. In jira kuke ya waɗi, ku jira lokaci ne, amma ba wani wanda ya isa ya sauke Adamu sai wanda ya bashi. Shi jan zare ga 'yan dalodin ai ba za a ja shi ba, saboda abokanan sana'a ne, kuma abokin sana'a ai ba ka ja zare da shi ba. Kawai dai akwai 'yan mas'ala da ta faru tsakanin hukumar tace fina-finai da wasu kamfanonuwa guda biyu. Ɗaya kamfanin Hajiya Aisha Ahmad, ɗaya kuma kamfani ne na 'yan kasuwa waɗanda suke gudanarwa. Aƙalla ba a ƙasar ba, a cikin kamfanin akwai mutane sun fi sama da mutum 20 waɗanda suke amfani da wannan kamfanin. Wanda a cikin mutum 20 babu wanda zai iya ce ma garanti ga wani abu da ya faru wanda ya sa hukumar tace fina-finai rana ɗaya ta ce ta yi banin ɗin wannan kamfani daga kan ɓangaren kasuwanci wanda ya shafi na 'yan downloading. Wanda duba da wannan shugabancin wato kasuwancin na wannan downloading, suka ta jiran tsammani ko za a kira su su ji meye dalilin da ya sa aka yi banin ɗin wannan kamfanin. Duk da a abin da hukumar tace fina-finai ta sanar, ta dakatar da kamfanin Hajiya Ahmad sakamakon wata matsala da ta samu da darakta na gidan. Amma shi ɗaya kamfanin wanda Hajiya tana ɗaya daga cikin masu gudanarwa a ciki, ba ta da ruwa da tsakin da idan ta yi laifi za a iya cewa an dakatar. Wanda ya kai daga baya.
Wai akwai magana cewa mutane suna ta ƙorafi, musamman daga su 'yan downloading ɗin, akan cewa kamar akwai nau'ika na kama karya da ake yi musu da sunan waɗannan kamfanonuwa.
To ai shi kama karya a harkar sana'ar downloading wato ta kasu gida-gida daban-daban. Shi ɗan downloading in dai ba zai bi ƙa'ida da doka ba, dole mai haƙƙin mallaka zai yi iya ƙoƙarinsa ganin yadda zai ya ƙwaci haƙƙinsa. Kuma dokar ina ga tun kafin mu akwai ta. Haƙƙin mallaka in dai ka taɓa kayan da ba mallakinka ba, mai kayan yana da ‘yancin da zai bi. Ina ga lokacin da aka zo muna ɗaya daga cikin waɗanda muka ce a dawo da harkar nan ta Hausa CDs, a sa ta tsarin yadda su 'yan downloading za su mallaka ba tare da ana kama su ba. An zo an fara, in ba zan manta ba, da akwai fim ɗin Lawan Ahmad Izzar So, ni na fara ba Lawan shawara ba mu fim ɗin nan a kai shi kasuwa, da wani fim ɗina da na yi Izina, da fim ɗin Sani Arrawus da na Rabi'u Zakin, in ban manta ba dai. Haka muka haɗa su, muka tarkata, muka ce ku kawo mu gwada mu kai kasuwa, mu fitar da wani tsari guda ɗaya. Ɗan downloading ka siye shi, in ka siya sai kai wata 3 sannan kake da kana da damar da za ka ɗau fim ɗin daga 1 har zuwa guda 13, kaga tsawon wata 3 kenan tun da duk sati ake ɗora. Ka ba da ₦1,000 ka mallaki wannan posters. Ita ce mai fim ɗin zai amfana, kai kuma da ka ɗau fim ɗin kai ma za ka siyar. In mutum miliyan nawa za ka sawa su baka ko nawa ne, mallakar ka ce a ₦1,000. Amma wannan tsarin ya yi tasiri, wanda a lokacin gaskiya da muka fara kai fim ɗin wasu ma suna kallon abun ba zai yiwu ba. Kuma da 'yan downloading ɗin da ma waɗanda aka karɓi fina-finansu aka gwada da mu ɗin duka mun ji daɗin abun. Wanda wasu sun yi kunnen ƙashi har yau ba sa iya siyan wannan kayan. Da haka idan ka zo baka siyi kayan mai haƙƙin mallaka ba, mai haƙƙin mallaka yana da damar da idan ya bi ƙa'idar gwamnati ta ƙasa, ya bi ƙa'idar gwamnati ta jiha, ya kawo fim ɗinsa kasuwa, idan ka taɓa akwai dokoki waɗanda kotu ta tanaza, ka je ka kai wa 'yan sanda ƙara su kama su kai kotu a baka haƙƙinka. Da haka ina ganin wannan in dai akan wannan ne ɗan downloading zai kuka, hanya ɗaya ce, ya bi doka ya zauna lafiya. In bai bi doka ba, ina tabbatar ma ko ina da rai ko ban da rai, in dai har ana sai da fim, ɗan downloading ko wani makamancin ba ma shi ba zai taɓa kayan da bai siya ba. To tabbas mai wannan haƙƙi in dai yana raye fa ba zai ƙyale ba.
Wai cewa suke kun je kuna kwashe musu kayan aiki kamar kwamfuta da makamantansu haka.
To idan sun faɗa, misali wanda ya je yake wannan aikin shi kaɗai ya tafi, da ɗan sanda ya tafi. Ba na tunanin za ka je division kai tsaye ma su baka dama kai kaman, sai ka je hedikwata. Hedikwata ba ta baka dama sai ka kawo court order.
Kaga kenan da CR da ya bada dama ka kai court order, a baka dama ɗan sanda ya biyo ka, ya zo ya ga mai laifi ya kama ya kai kotu, da wanda zai tafi kai tsaye ba iri ɗaya bane. Da haka duk wanda ya ce a wai wani ya zo ya daka wawa a kaya, to ban sani ba gaskiya, ba ɓangaren waɗanda suke gudanarwa a Kannywood Enterprises bane.
An ce wai masana'antar ku ba kwa so a zauna lafiya, daga waccan sai waccan. Kwanan nan ga sabon ruwa da kuka ɓallo.
Wane ruwa?
Gashi nan na batun Adam A. Zango.
Batun Adamu, mutanenmu ne ba sa son gaskiya, 'yan fim. Adamu mutum ne wanda ya yi dimtawa masana'antar fim. Mutum ne wanda idan ka zo ka kalla, kamar ni zan yi misali a kaina. Ni haifaffen cikin gari ne. Lokacin da na zo ina son in yi fim ko kuma na shigo harkar fim, da abokaina da 'yan uwana su suka dinga bani gudunmawa ta hanyar da na zo na abin nan. A wannan lokacin daga baya waɗansu waɗanda ba sa son abun suka guje ni, wasu suna ƙyamatar abin da sauransu. Idan ka shigo harkar fim fa, da kai da 'yan uwanka da komai, haƙura kake da abokananka waɗanda ba sa da goyon bayanka, haƙura kake da 'yan uwanka, 'yan fim kake zuwa ka runguma. Adamu ya sadaukar da kansa, ya sadaukar da 'yan uwansa, kama da waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya. Kai, Adamu gaba ɗaya rayuwarsa ya sadaukar a sana'ar fim. Zan iya ce ma shekarun baya da suka wuce Adamu ba shi da wani cikakken aboki wanda zai iya cewa ya jibanci al'amarinsa wanda ba sana'ar fim ce ta haɗa su ba. To ya ilahi, wanda ya sadaukar da rayuwarsa da 'yan uwansa da kowa suna tare da ku. Ba shi da wanda ya kamata ya fito ya kara Adamu in wani kawariji ya ci mutuncin Adamu sama da ɗan fim. Amma 'yan fim ne za su naɗa hannu su bari a ci mutuncinsa, in ya fito zai ɗau mataki su ce a'a, kar ka ɗauka. Da haka ni ban ga laifin Adamu ba, kuma muna ɗaya daga cikin waɗanda muka yi alkawari daga rana irin wacce Adamu ya fito ya ƙorafi, duk wani wanda ya ƙara fitowa ya ci mutuncin Adamu, in Allah da za mu iya ƙoƙarin mu wajen bashi kariya.
Wai cewa suke me yasa ba zai tsaya iyaka ƙorafin ba amma sai ya goranta musu.
A'a, ba batun gori bane, ba batun gori bane. Ai ka fito ka faɗi abin da ka kyautata wa wani, shi ma ai yana ɗaya daga cikin nagarta. Me abin faɗe ai shi yake faɗe, shi ake gayawa. Wanda bai bai fito ya faɗa mana. Kamar yadda na ji wani tuliƙeƙen mutum wanda duk wanda daga 'yan fim ɗin har waɗanda suke 'yan kallo ba alfahari suke yi da wasu abubuwa da yake aiwatarwa ba, wai shi ne zai fito ya soki Adamu. Wannan abin ya daɗe ya mun ciwo. Dan da na ci karo da wannan bidiyon nasa, kasa bacci ne. Kai Adamu abin da ya yi muku a rayuwa ya gina ku, kun isa ku biya shi? Ba za su iya biyan sa ba. Akwai irin su Ali Artwork da suke ta wani surukatai surukatai, duk waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taɓa ma zuciya, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautata. Ka taimaki mutum, duniya ta san ka taimake shi, amma ya fito yana yaƙarka, ya fito ya zama miƙiyinka. Idan baka fito kuma waɗanda suka san ka taimake shi fa sun kasa fitowa su ce wane da ka taimaka bai kamata ya haka ba, dole ya fito ya kare kansa. Kuma daga rana irin ta wannan lokaci nake gaya ma, mu muna cikin ku. Idan kuka ci gaba da taɓa Adamu, mu za mu ci gaba da taɓa ku. Su kuma mutanen waje mafiya yawanci waɗanda suka fassala Adamu, waɗannan kawarijawan ne, waɗanda suke taƙama da da'awa kuma duk maƙaryata ne, waɗanda suna amfani da ci da addini ne, kanti kanti bayan kanti suke zagin Adamu. Amma duk malami, cikakken malami wanda ba kawarij ba, wanda ba mutum ne wanda yake mutumin da yake da'awa da hikima, ko da Adamu ba daidai ba, ba zai yi wa Adamu irin abin da ake mai ba. Ba duk wanda ya ɗauko shararsa da haukansa yana neman suna kan Adamu zai biya turmushi. Da haka wannan abin da Adamu ya daidai, sannan kuma tun da Adamu yake bai taɓa gane ɗimbin masoyansa na cikin industry da na wajen ba sai wannan karan.
Amma baka ganin akwai abubuwan da ya zargi su 'yan masana'antar ku da aikatawa, ba ganin wannan kamar huce takaici ne kawai ya sa shi?
Babu batun takaici. A abin da Adamu ya fito ya faɗa babu abin takaici. Abu ne wanda ya zama dole sai ya fito ya faɗa. Shekara nawa ya faɗa musu a waƙe sun kasa fahimta, ya fito ya yi rubuce-rubuce sun kasa fahimta, ya bi su ofis bayan ofis ya gaya musu sun kasa fahimta. Da haka yanzu gwara ya fito ya gaya musu ta hanyar da ya gaya musu ya ƙuna, da gaske ya ƙuna. Da haka ba batu ne yanzu kai ka kalla fa mai tallan maganin gargajiya fa wanda raɓar mawaƙin yayi Domin ya gina kansa. Mawaƙin to in bai sani ba, mawaƙin ya sani. Idan bai sani ba, yaran mawaƙin sun sani. Har gidan da yake ƙoƙarin na gandun sarki yake so ya yi wa mawaƙin kamar irin me ake cewa a irin gogewa kake so ka nuna ma ko fita ta rayuwa ka karɓi gidan, to ka buɗe idanuwanka ka san da cewar mawaƙin a sane yake da kai, sannan yaran mawaƙin sun san da kai. Wannan dai gida da kake ta ƙoƙari yadda zaka fito ka iya sokar Adamu, waɗanda rigimar ɗan fim sai ɗan fim, rigimar mawaƙi sai mawaƙi. Industry da kake ji kake ganin ta, in ka tsallako ta a yau, kar kai tunanin sun ɗauke ka ba suna sane da kai yau ka shigo. In ka shekara 100 a cikinta, kamar yadda Adamu ya faɗa, ba sa yafiya, da gaske ba yafiyar suke ba. Kuma wai kakka ka caccaki Adamu, wallahi suna sane da ke, kallon ka suke tamkar kosai a farar leda. Da haka duk wanda zai zo ya ce wai daga yau zai taɓa Adamu, to mu mun fito mun gaya ma ƙarya yake, kuma mu da gaske za mu fito mu kare Adamu. Mu kun san mu, mun san ku, kuma kun san inda nake. Don haka za mu duk inda za mu ba Adamu kariya da gudunmawa a shirye miki. Ai abin ya zama hauka, ya zama takwalanci. Kullum ba ku da shara bola har mai tallan maganin gargajiya, kai kana da abin cewa kwanan ka nawa da zuwa su Adamun ka zo fa kana bi su taimake ka su yi ma aiki, baka da abin da zaka iya biyan su. Amma yau dan ka raɓu da wani mawaƙi kana so ka wanke shi, shine wai ka samu ƙofa ka zagi Adamu. Haka ina gaya ma Sharfaɗi, duk ka manta da waɗannan batutuwa da suke yi, ka gane? Allah ne ya ara wa Adamu lokaci, shi ya bashi. In jira kuke ya waɗi, ku jira lokaci ne. Amma ba wani wanda ya isa ya sauke Adamu sai wanda ya bashi.
Amma wai baka ganin me aibi in mutum an taɓa ubangidansa ya fito ya kare?
A'a, idan ubangidanka wanda ya taɓa shin, a'a, taɓa shi bisa kan raɗin kansa na rashin gaskiya, sai ka fito ka kare. Amma idan a'a fitowa kai da son zuciya, to wai shin wanda yake kare mai gidan nasa yaushe ya san mai gidan nasa? Duka tarihin da Adamu ya bayar ya faru da shi da Dauda, wannan mutumin yana tare da Dauda? Baya tare da shi. Yadda zaka fito ka ce wai zafin raɗaɗi ne? A'a, kai ne dai kake ƙoƙarin wankiya, ka gane? Ka san in ka rasa yadda zaka in ka samu ƙofa ya kai ƙoƙarin ka shigo da ita ka ce za ka yi ɗauraya. To wallahi ka sani, yan fim yanda ka ga ƙosai a farar ledan nan, na gaya ma, a yau ka zo kai ƙyas a fim, wallahi kallon ka suke, labarin ka ya daɗe da yaɗawa lungu da saƙo. Sai dai kawai su jira ka ranar da za su yi ma amai ka jira shi. Da haka kawai layi ne Adamu ya ja, layi ne ya ja, mu ma muka ja. Don haka idan kana so ka taɓa Adamu, ka taɓa shi bisa raɗin yema ba daidai ba, wannan ba za mu fito mu ma raddi ba. Amma in dai za ka taɓa Adamu akan ya fi ka gaskiya, to wallahi tallahi kawai iya ɗan kallo ma za mu ƙyale ka da su, mu mun san yanzu sun ishe ku.